عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي، يا مسلما أهوى ولا يهوى.
Dukkan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna neman agajinsa da gudunmawarsa da kariyarsa, wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a wannan shiri na Kundin Tarihi, yau muna tafiya ne akan tarihin Salmanul Farisi. Salmanul Farisi, kamar da Al'imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala cikin juzi'i na farko, kuma ƙissar ƙarshe da ya kawo ita ce ƙissar Salmanu a cikin wannan littafi nasa, bugun Darul Risala mai juzi'i 28. To, juzi'i na farko, ƙissar sahabi na ƙarshe da ya a cikin juzi'i na farko, ƙissar Salmanul Farisi ne. Jama'a sun rubuto mana tambayoyi da yawa, suna son su san tarihin Salman da inda ya taso da kuma dai rayuwarsa gaba ɗaya don a samu darasin da za a ɗauka a ciki. Salmanul Farisi asalinsa mutumin Farisa ne, kuma Imamu Zahabi ya ce an yi saɓani a kan sunansa, wasu sun ce sunansa na asali Mahawaihi, wasu sun ce kuma sunansa Mayatu, wasu sun ce sunansa Buhubudu. Wannan shine sunayen da aka kawo, sunan da ya shahara da shi shine Salman ɗin. Alfarisi kuma nisba ce zuwa ga Farisa, wato kabilar da ya fito. Shi Abu Nu'aym al-Asbahani shi ya kawo wancan bayani, domin Asbahan ɗin ita ma tana cikin yankin wato ƙasar wato Farisa ɗin. Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aljanna tana shauƙin mutum uku, Salman da Ammar da Ali bin Abi Talib. Wato kowa yana shauƙin ya shiga aljanna, amma ita aljanna tana shauƙin mutum uku su shiga ciki, kamar yadda Sheikh Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Salman asalinsa ɗan ƙasar Farisa ne, wacce tana yankin wato ƙasar Iraki a yanzu. Salman, kamar yadda ya ba da tarihinsa da kansa, ya ce ya taso ne a gidan da ake maguzanci, ana bautar wuta, kuma babansa ma yana cikin manyan malaman da suke hura wutar. Da haka shi ma da ya taso sai ya shahara a cikin wannan aiki na hura wutar da Farisa suke bautawa. Ya ce suna cikin wannan hali, shi mahaifinsa yana wancan aiki, mahaifiyarsa ko mai arziki ce. Da haka sai ta tashi a makaranta inda zai dinga koyar rubutu da karatu. To akan hanyar zuwa makaranta ɗin ne ya ce sai ya bi ta wani coci, sai ya hango ana bauta a cikin coci, sai ya gane bautan nan da ake a cikin coci ta fi alheri fiye da bautaccen da suke yi ta wuta. Saboda haka sai ya je ya samu malamin cocin ya ce masa, "Hakika wannan abin naku ya burge ni fiye da wanda nake yi na bautar wuta, kuma ina so da Allah ka yi min hanya in koyi wannan abu." To shikenan, duk sanda aka tura shi bautan wuta ɗin sai ya tsaya wato a nan wajen wannan wato mai karantar da addinin Kirista a wannan lokaci. To saboda haka har labari ya kai ma iyayensa cewa ga inda Salmanu yake zuwa. Da haka sai suka kama shi, suka ɗaure shi, suka sa masa mari a ƙafa, suka hana shi fita. Sai ya rubuta wasiƙa ya aika wa wancan malami da ke coci fada cewa iyayena sun ɗaure ni ganin cewa ina zuwa gurinka. Da haka da Allah ka gaya min asalin wannan addinin daga ina ya taso. Ya ce asalinsa daga ƙasar Sham ne. Ya ce to da Allah in an samu wanda zai tafiya zuwa ƙasar Sham ka sanar da ni, zan wato ɓalle wannan maɗauri ko in ɓalle wannan mari na tashi na tafi ƙasar Sham ɗin in je in zauna a can. To da aka samu wani mutum za shi ƙasar Sham, sai suka aika Salman. Salmanu ya ɓalle wannan mari da aka sa masa, ya tashi wato ya tafi ƙasar Sham, ya je ya zauna a ƙasar Sham ɗin. To wannan zama da ya a ƙasar Sham, a nan ne ya samu wani babban malamin, wato wanda shi wannan ɗin ya yi wasiya da shi zuwa ga can, ya rubuta ma wasiƙa, ya je ya same shi ya miƙa masa, kuma ya zauna ƙarƙashinsa ya ci gaba da wato zama a wato ƙarƙashinsa yana koyan addini daga gurinsa kuma ya masa hidima. Wanda shi ya ce asalin sunan garinsu Jayya daga Asbahan, kuma haifiyarsa mai kuɗi ce. Saboda ga Salmanu yanzu a ƙasar Sham, ya gudo daga yankin Asbahan, sunan ƙauyensu Jayya a cikin wannan yanki na ƙasar Farisa. Wannan malamin fada a ƙasar Sham wato ainihin ya ci gaba da zama ƙarƙashinsa, mutum ne mai sa mutane su yi sadaka, ya sa su su yi kyauta.
Amma an tara kuɗin sadaka, sai ya je ya samu tukunya, sai ya zuba a ciki ya ɓoye. Har Salmanu dai ya gane wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, domin zai umarci mutane su yi sadaka su kawo taimako. Idan an kawo taimakon, sai ya je ya samu sabuwar tukunya ko abin nan sabon tulu, sai ya zuba wannan dukiya a ciki, sai ya rami ya binne. Bayan mutumin ya mutu, an zo sai Salman yake cewa, "Wannan mutumin naku fa ba mutumin kirki ba ne." Suka ce, "Me ya faru?" Yace, "Ku je in nuna muku inda yake ɓoye dukiyar da kuke bashi a raba sadaka." Aka je aka tono tulu-tulu da tukunya cike da dukiya. Mutanen da har sun binne shi suka ciro shi, suka ƙone shi, suka yi bulala, suka ƙone shi, suka naɗa wani. To lokacin Salman ya ci gaba da zama ƙarƙashinsa har lokacin mutuwa ya zo masa. Sai ya tambaye shi ya ce, "To kai na ga mutumin kirki ne ba irin wancan na baya ba, kuma gashi rasuwa ta zo ma. Yanzu in ka rasu ban san wani mutumin kirki a ƙasar nan kamar ka ba. Ina za ka tura ni bayan ka rasu in samu wani mutumin kirki in ci gaba da koyon addini a gurinsa?" Sai ya ce masa, "Ai ban ga wani mutumin kirki a wannan ƙasa ba, sai dai ka tafi ƙasar Mausilu. A ƙasar Mausil akwai mutumin kirki irina, zan rubuta maka wasiƙa ka tafi gurinsa." Bayan wannan malami ya rasu, sai Salman ya tafi ƙasar Mosul ya je ci gaba da zama. A nan ma ƙasar Mosul ɗin shi ma da ya zo rasuwa, sai Salman ya ce, "To kai ma gashi za ka rasu, kuma ina so kai min wasiya zuwa ga wani mutumin kirki irin ka da zan ci gaba da zama ƙarƙashinsa." Sai ce, "To ban san mutumin kirki a wannan ƙasar ba, amma ka tafi Nasibina. In ka tafi Nasibina za ka samu mutumin kirki, kuma zan rubuta maka wasiƙa zuwa gurinsa." Da haka Salman ya karɓi wannan wasiƙa ya tafi wato Nasibin. To daga nan ne shi ma da rasuwa ta zo masa, sai ainihin wato Salman ya ce masa, "Da Allah kai wasiya ni kuma in tafi wajen wani mutumin kirki." Sai ce, "To a nan dai yankin ba mutumin kirki, amma akwai wani yanki da ake kira Amoriya a cikin ƙasar Rum. So da ka tafi can za ka samu mutumin kirkin da za ka ci gaba da zama a gurinsa." Salmanu ya ɗaure kayansa bayan rasuwar wannan wato fada, ya tafi can wato yankin Amoriya a cikin ƙasar Rum. To nan da ya je ya zauna, shi ma ya taiwa wannan mutumin hidima, yana koyan addini a gurinsa. Lokacin da rasuwa ya zo masa, sai ainihin wato Salmani yake tambayansa cewa, "To gashi wani ne ya wasiya da ni zuwa gurinka, gashi kai ma rasuwa ta zo ma, kai kuma yanzu ina kake so in tafi?" Sai ce, "To na fahimce ka, kai mai son addini ne na gaskiya. To gaskiya yanzu babu ragowar mutanen kirki a iya sani na wato irinmu. Amma in har so kake yi ka samu addinin gaskiya, to ka tafi yankin Larabawa, Allah zai aiko annabin ƙarshe yana ɗauke da saƙo, ka je ka bi shi, kuma alamarsa in kun gamu da shi shine baya cin sadaka, sannan kuma za ka ga katimin annabta a bayansa." Salmanu bayan rasuwar wannan mutum ya haɗo kayansa ya ce a kashi yankin Laraba. To abin da ɗinka da mutumin da bai taɓa zuwa yankin Laraba ba, ya samu wasu Laraba ya ce musu da Allah yana da ‘'yan kuɗi kuma yana da ‘'yan awakinsa da yake kiwo, zai ba su waɗannan kuɗi ya ba su waɗannan awaki kyauta, amma sharaɗi za su kawo shi ƙasar Larabawa. Kuma wannan mutum ya gaya ma in ya zo ƙasar Laraba ya nemi wani yanki mai yawan dabinai, wato yana nufin Madina, ya ce ya zauna a nan, Allah zai ka annabin ƙarshen zamani wanda zai bi shi ya samu tsira duniya da lahira. Da haka waɗannan Laraba da suka gane Salmanu bai iya larabci sosai ba, sannan kuma gashi baƙo, kawai sai suka je suka siyar da shi ga wani Bayahude. Suka siyar da shi ga wani Bayahude, suka kuma ƙwace dukiyar. Da shi wannan Bayahudan sai ya taho da shi Madina. Shi Salmanu ba siyar da shi ne ya fi damunsa ba, a'a, ka a kai shi yankin da ba nan yake so ya je ba. Haka da aka zo Madina ya ga guri ne mai yawan dabinai, kuma ya ga yayi daidai da yadda wancan malami daga yankin Amoriya ta ƙasar Rum ya siffanta masa, sai kawai ya samu guri ya zauna a cewa ya samu gurin wato ainihin da zai fake har annabin ƙarshen zamani ya zo. Da aka yi ci gaba da yin hidima wa wannan mutum wanda ya sayar da shi a matsayin Bayahude, ya siyar da shi wato a matsayin bawa, ya ci gaba da masa hidima a gonarsa ta noman dabino, yana ban ruwa, yana kuma saurare, yana bin diddigin labarai, ko da zai ji bayyanar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wato ainihin sai ya zo ya same shi. To haka Salmani ya zauna shekaru har zuwa lokacin bayyanar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, har kuma zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hijira. Lokacin da Salmani yana Madina ya ci gaba da bamu kissarsa, sai ce ran nan yana zaune a cikin gona yana wa mai gidansa aiki, sai ga wani mutum ya zo ya samu mai gidan nasa, ya ce, "Kaga mutanen nan Larabawa ba su da hankali." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Wani ne ya zo ya ce shi annabi ne, ga su can sun taru a Kuba a gurinsa." Salman ya ce, "Ina jin wannan sai jikina ya fara ɓari, cewa abinda wancan malami fada ya gaya min gashi yana nema ya tabbata." Yace sai kama ɓari, sai kama tambaya, "A ina ne, ina zan same shi?" "Kai da Allah ci gaba da aikinka, ina ruwanka da wannan labarin?"
Salmanu ya ce sai na ba abin a zuciyata na ci gaba da aiki. Bayan ya ƙare aikinsa, sai ya ɗauki dabino a cikin kwando, sai ya tafi inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka. Yana zuwa sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ga kai baƙo ne ka shigo garin nan, ni ko ma'aikaci ne a wata gona ta dabino, shine na kawo maka sadakar dabino. To yayi haka ne kamar yadda wancan malamin ya gaya ma cewa alamar da zai gane Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi baya cin sadaka, sannan akwai hatimin annabta a bayansa. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to an gode, ya ce wa sahabbai ku ɗauka ku ci. Salmanu ya ce alama ta ɗaya ta tabbata, gashi bai ci sadaka ba, alamar da wancan malami ya gaya masa ɗaya ta tabbata. Ice shikenan, sai na sake da wani lokaci sai na ce masa ni ne dai mutumin nan da ya zo nan, na sake kawo maka dabino no yau, amma wannan kuma kyauta ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa ya ci, ya ba sahabbai suka ci. Sai ce to ya gane cewa baya cin sadaka sai in ka ce masa kyauta yake ci. Saboda haka ya gane cewa ainihin wannan alama ce ta farko daga cikin alamomin da wancan wato ainihin mutum ya gaya masa cewa zai gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
So da haka da ya zo sai dinga kewaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana so ya ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Annabi ya gane cewa mutumin nan kamar yana so ya ga bayansa ne, sai ya buɗe masa bayan, sai ya hango khatimin annabta wanda wani nama ne haka ya ɗago haka, an yi rubutu, an rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a jiki. So da haka yana ganin wannan sai ya kabbara, ya zo yana tsotsan wato wannan hatimi na annabta yana kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama labarinsa tun daga farko tasowarsa, tun daga Farisa zuwansa ƙasar wato Sham, zuwa ƙasar wato Nasibina, zuwa yankin ainihin Rum, yadda Laraba suka taho da shi akan za su kashi ƙasar Laraba suka siyar da shi, yadda Bayahude ya siye shi, yadda aka zo aka mai da shi bawa, aka sa shi a cikin gona yana aiki shekara da shekaru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tausaya masa, ya ce wa masa to ka je ka nemi mai gidanka ya ɗora maka fansa, mu kuma za mu taimaka mu fansar da kai. To lokacin Salmani yana cikin bauta, aka yaƙin Badar har aka yaƙin Uhud, bai samu fansar da kansa ba. Da haka Salmanu bai samu daman halartar yaƙin Badar ba, bai samu daman halartar yaƙin Uhud ba, saboda wannan bauta da ta shagaltar da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai ku taimaka dan uwanku Salmanu ya samu fansa. Saboda haka sahabbai suka tara kuɗi, aka wato ainihin zo aka samu mai gidan Salmanu, aka ce to me yake so a yi masa ya fansan musu da wannan ɗan uwa. Shi shine ya yanko wani aiki mai wahala na dashen dabino sama da 300 da kuma uƙiya 40 ta zinare ya ce a bashi. Sahabbai suka yi kuɗi kuɗi, aka yi karo karo, aka wato ‘yanto Salmanu daga ainihin wato wannan bauta. Bayan an kubuto da shi daga wannan bauta ya dawo cikin sahabbai, yanzu ya zama cikakken ɗa, kuma ga musuluncin da ya zo nema ya samu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abu Darda'i ya ce to yanzu na haɗa ka da ɗan uwa, ga ɗan uwanka nan wato na zaman Madina, shine Abu Darda. To Abu Darda'i mutumin kirki ne, shi ma Salmanu mutumin kirki ne. Gashi kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya haɗa su a guri ɗaya a matsayin wato ma'aikata da suke tare. Wannan zama nasu ya ƙayatar ƙwarai da gaske, domin ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa wata rana Abu Darda'i ya kai ziyara gidan ɗan uwansa, ko Salmanu ya kai ziyara gidan ɗan uwansa Abu Darda'i, sai ya samu Ummu Darda'i a zaune, bata yi wanka ba, bata share gida ba. Sai ya tambaye ta, ya Ummu Darda, me yake faruwa ne? Ta ce ai ɗan uwanka baya buƙatar komai a duniya, ya watsar da iyalansa, ya watsar da gida, sai ya azumi da rana ya tsayuwa da daddare. Sai ce ai ko ba haka ake ba, bari in zauna sai ya dawo. Ya samu guri ya zauna, can sai ga Abu Darda ya dawo, yayi marhaba, yayi marhaba da Salman. Suka samu guri suka zauna suna hira. Sai kawo wa Salman abinci ya ce ci. Salman ya ce ba zan ci ba, kai ma sai ka ci. Ya matsa masa sai da ya ci. Ya karya azumin nafilan ya ci. Sannan ya kwana a gidan. Da daddare ya tashi zai sallah ya hana shi, ya kuma tashi zai sallah ya hana shi. Sai da dare yake saura kaɗan ya ce to mu tashi mai sallah yanzu. Suka tashi suka yi sallah. Da safe sai yake gaya wa ɗan uwansa Abu Darda'i, ya ce ya kai ɗan uwana Abu Darda'i, ka shina matarka tana da haƙƙi a kanka, maƙotanka suna da haƙƙi a kanka, kowa yana da haƙƙi a kanka, kai kanka kana da haƙƙi a kanka, ka ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Sai Abu Darda'i ya je ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gudana tsakaninsu da Salman. Sai manzo Allah ya ce sadaka Salmanu, lalle Salmanu yayi gaskiya. Salman mutum ne da mai gaskiya, mai amana, mai tsoron Allah, mai gudun duniya, nutsatse, mai hankali, Wato ainihin mai zaka'i, mai kaifin basira da hikima, mai azanci, mai yawan kyauta da sadaka. Ya rayu cikin wato ainihin izza da karamci, ya kuma rasu a ƙasar Almada'i lokacin yana gwamna a lokacin Sayyidina Usman, shekara ta 36 bayan hijira. Sannan kuma kamar yadda Al-Abbas ibn Yazid al-Bahrani yake cewa Salman ya rasu yana ɗan shekara 350, ya rayu shekara 350 a duniya. Wannan shine abin da Ibn Kasir shi ma ya kawo a cikin wato littafinsa na Muktasar Ilmul Hadith, Ulumul Hadith. Haka na Imamu Zahabi a cikin At-Tarikhul Kabir ya kawo cewa Salmanu ya rayu shekara 250. To amma sai dawo a cikin Siyar Mai Alamun Nubala yake cewa kai, shekarun nan na Salman sun yawa. In ko muka duba wahalhalu da lokacin da ya je wajen wancan fada ya rayu tare da shi har mutuwa ta zo masa, ya yi wasiya zuwa ga wani, shi ma mutuwa ta zo masa ya yi wasiya zuwa ga wani, zaka zan shekarunsa suna da yawa. To amma sai dawo shi al-Imam Zahabi bayan ya faɗi wancan magana ya rinjayar da ita a cikin At-Tarikhul Kabir mai juz'i 60, sai dawo a cikin wannan littafi nasa Siyar Mai Alamun Nubala mai juz'i 28, wannan bugu na ƙarshe, yana cewa lalle shekarun nan da ya faɗa ko yadda da su a cikin tarihin da malamai suka kawo cewa Salman ya rayu shekara wato 250, yana ga shekarunsa ba zai kai haka ba, kai yana ga ba zai ma wuce shekara 70 a duniya ba, domin yana ga watakila ya taso ne duk wannan tafiye-tafiyen da ya yi su ne yana yaro, bai fi shekara 40 ba har ya iso Madina. Kuma a wannan lokaci da ya iso Madina, wato ainihin zuwa nan shekara 30, da haka dai ya ga cewa ba zai wuce shekara 70 a duniya ba, wato shekarun Salman, wanda shine kuma abin da wato ya fi kusa da hankali a cikin shekarunsa. To Salman yana cikin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk da malamai sun ce isnadinsa yana da rauni, ya ce Salman yana cikin ma'ahalul baiti. Sai mutum na biyu shine Abdullah bin Ummu Maktum. Sunan mahaifinsa Amru bin Qais, sunan mahaifiyarsa Atika bintu Abdullah. Yana cikin musulmin farko a Makka, ya makance tun yana matashi. Yana cikin muhajirina na farko masu karantar da Alƙur'ani a Madina. Game da shi suratul A'ama ta sauka, a basa wata walla an ja'ahul a'ama. Ya ruwaito hadisi guda uku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yakan wato naɗa shi limanci idan zai yi tafiya wani lokaci, kuma yana cikin ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su huɗu, Bilal da Ibnu Ummu Maktum da Sa'adul Qarzi da kuma Abu Mahzura, kamar da Ibnu Qayyim ya a cikin Zadul Ma'ad cewa waɗannan su ne ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda ya masa kiran sallah a Makka shine Abi Mahzura, wanda ya masa kiran sallah a Quba shine Sa'adul Qarzi, waɗanda kuma suke masa kiran sallah a Madina su ne Bilal da Ibnu Ummu Maktum. Ana kiransa Ibnu Ummu Maktum, wato ana dangana shi zuwa ga mahaifiyarsa saboda tausaya masa akan makantar da ta same shi tun yana yaro. Amma sunan mahaifiyarsa Atika bintu Abdullah, sunan mahaifinsa Amr bin Qais. Shine cikin manyan ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine wanda yake yin kiran sallah na biyu idan Bilal ya kiran sallah na farko. Ha yana cewa ku ci ku sha idan Bilal yana kira har sai kun ji Ibn Ummu Maktum ya kira, domin shi mutum ne makaho, baya kira har sai an ce masa wato gari ya waye, gari ya waye. Wasu sun ce ainihin yayi shahada ne a yaƙin Qadisiyya, wasu kuma sun ce a'a, ya rasu ne a Madina bayan dawowa daga yaƙin Qadisiyya, wato Allah ya masa cikawa ko ya karɓi ransa a ainihin Madina kuma aka binne shi a Baqi'a. Wannan shine abin da malamai suka ce game da tarihinsa. Na uku ita ce Halimatu Sa'adiyya. Sunan mahaifinta Abdullahi bin Al-Harith, sunan mijinta Al-Harith bin Abdul Uzza. Tana da ‘ya'ya guda uku, Abdullahi da Unaisa da Shaima'u. Waɗannan duka ‘yan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na shayarwa. Kasancewa ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana cikin waɗanda suka shayar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Waɗanda suka shayar da annabi kuwa su ne, na farko mahaifiyarsa Amina, na biyu Suwaiba binta Abi, wato baiwar Abi Lahab. Ita Suwaiba ita ce mace ta biyu da ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan mahaifiyarsa. Sai kuma Halimatu Sa'adiyya, ita ce ta uku wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma Ummu Ainan Albarakatul Habashiyya. Waɗannan su huɗu su ne Ibnul Qayyim ya ka a cikin Zadul Ma'ad, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato sun shayar da shi. Kaga sun samu daraja domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha nonon su. Ita Halima ta rasu kafin fatahu Makka a shekara ta 8, wato ainihin ita Halima ta rasu kafin wato fatahu Makka shekara ta 8, 630 miladiya. Kuma Wato wannan babban mace ce mai daraja ita Halimatu Sa'diya, kuma an yi saɓani akan wato ƙarshe bayan an yi wato ainihin yaƙin abin nan, ita ‘yarta Shema'u ɗin ta zo ita da mijinta suka karɓi addinin Musulunci lokacin da aka yi wato yaƙin Ta'if bayan an yaƙin Hunaini. Sai kuma ainihin wato Ummu Ruman, ita Ummu Ruman ita ce mahaifiyar Nana Aisha, wanda suka yi tambaya akan mahaifiyar Nana Aisha, sunanta Ummu Ruman, mata Sayyidina Abubakar, kuma ita ce mahaifiyar Nana Aisha. Kuma ta musulunta ita ma, kuma ta zo ta rayu da mijinta a nan Madina. Sai kuma Ummu Waraka, ita Ummu Waraka ta musulunta a Madina, tana cikin mata hafizan Alƙur'ani. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya saka ta tana yi wa mata limanci a gidanta, wanda hadisi ya zo a cikin Bulugul Maram, muna yawan karanta shi, game da wato limancin da ta yi wa wato mata da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ce saboda ta haddace Ƙur'ani, ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Ka bani izini in dinga bin ka yaƙi, ina taimaka muku da jinyar marasa lafiya da dafa abinci da ba da ruwa." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaya, aka ce ai hafiza Qur'ani ce. Ce to ki zauna a gida ki dinga yi wa ƴan uwanki mata limanci. Wannan hadisi duk mun karanta shi a cikin Bulugul Maram. A ƙarshe wasu bayinta suka haɗa kai su uku suka ainihin wato kashe ta, kuma aka gano su ne suka yi wannan kisan a lokacin Sayyidina Uthman, wato su ma aka kama su gabaki ɗayansu aka kashe su. To wannan ita ce wato wacce aka fi sani da Ummu Waraka, ko kuma ake yawan jin hadisin ta, musamman in ana karanta hadisin Bulugul Maram a cikin babin imama, za a ga wato kissarta yana yawan zuwa. To wannan su ne mata guda uku waɗanda aka nemi a ji bayani game da su. Halimatu Sa'adiyya, mun ji cewa ga inda ta taso kuma ga irin abubuwan da ta yi, kuma tana cikin waɗanda suka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su huɗu. Sannan kuma Ummu Ruman ita ce mahaifiyar wato mahaifiyar Nana Aisha, mata Sayyidina Abubakar. Ba kamar yadda ake gaya mana muna yara cewa wai wani kurji ne ma ya fito sai na Abubakar ya matse kawai sai ga Aisha ta faɗo. Ba haka ba ne, an taɓa ganin wani ɗan kurji sai ka ce tatsuniya. Ainihin mahaifiyarta sunanta Ummu Ruman, mahaifiyar Nana Aisha. Sannan Ummu Waraka kuma mun ji tana cikin wato mata da suka shiga addinin Musulunci kuma Allah ya musu gamdakatar, tana cikin hafizan Alkur'ani. Kun ga ya kamata kenan mata su tashi su haddace Alkur'ani, domin dama ilimi na maza ne da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi, wanda musulmin ya haɗa da namiji da mace. Ya kamata kuma mata su tashi su nemi ilimi kuma a ba su ilimi yadda ake ba maza, domin a tarihi an samu mata da yawa malamai waɗanda suka yi karatu mai zurfi. Ko a ƙasar nan ba za mu manta da ‘'ya'yan Shehu Usman ɗan Fodiyo ba guda uku, da Nana Maryam, da Nana Asma'u, da Nana Fatima. Waɗannan ‘ya'ya na wato Shehu Usman ɗan Fodiyo dukkaninsu malamai ne, musamman Asma'u ta rubuta littattafai masu tarin yawa da Larabci, tana da littattafai masu tarin yawa da Hausa, tana da littattafai masu tarin yawa da Fulatanci. Kai an ce har wasu manyan littattafai ta waƙe da Fulatanci. Allah ya ba ta fasaha a Larabci da Fulatanci da kuma Hausa. Don haka wannan shine abin da ya kamata mata su tashi su yi karatu mai zurfi na addinin Musulunci da na zamani, musamman harkar lafiya, kamar yadda muka ji mata da yawa gashi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba da gudunmawa sosai a harkar lafiya da karantarwa. To anan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. Ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان.